Wato yau labaran namu za su tattara ne su koma zuwa wato Gabas ta Tsakiya baki ɗaya, tsakanin wato ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika, akan wato abubuwan da suke faruwa a wannan yankin, wanda su za mu tattauna a yau. Wato ƙasar Isra'ila tana nan tana ci gaba da matsawa ƙasar Amerika lamba akan ta yi tun mai yiwuwa wajen ta ga ta dakatar da ƙasar wato Iran da ƙere-ƙeren da take na makamai masu linzami masu cin dogon zango, wanda wato ita kuma ƙasar Amerika wato maganganu ne suke fitowa kawai daga ƙasar Amerika zuwa wato ƙasar Iran akan wato matuƙar ƙasar Iran bata haƙura da ƙirƙirar da ƙere-ƙeren wato makamai masu linzami ba, to fa ta wato fara shirye-shiryen to za a ƙaddamar mata da yaƙi. Wato ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila za su ƙaddamar da yaƙi a cikin ƙasar Iran. Wanda ita kuma ƙasar Iran wato ta yi biris kamar bata ji waɗannan kiraye-kirayen ba, sannan kuma da wannan barazanar da ake yi, wanda wato ita kuma tana nan tana ci gaba da wato haɗa makamanta, wanda na ga wato ƙasar Iran a yanzu haka wato ta samu nasarar haɗa wani gagarumin hatsabibin wato makami, wanda wato wannan makamin ƙasar Iran ta ƙirƙire shi, ta sa masa guba mai munin gaske, sannan kuma ta sa masa wato wasu irin wato hatsabiban wato makamai a ciki, wanda idan ya tarwatse shi wannan makamin, idan ya tarwatse iskarsa, idan misali ƙasar Iran ta harba shi daga ƙasarta zuwa wato ƙasar Isra'ila, to duk mutanen da suka shaƙi wannan iskar ta wannan makamin ko kuma suka shaƙi hayaƙin da yake jikin wannan makamin, to akwai guba a jikin wannan makamin wanda wato wannan shaƙar da suka yi zai sa su kamu da cututtuka bila adadin. Wato a taƙaice wato wannan makamin, wannan iskar ma wato kada tana kisa, saboda an sa mata guba tare da wato waɗansu abubuwa sinadarai wato masu matuƙar haɗarin gaske, wanda ƙasar Iran a yanzu haka ta samu nasarar wato ƙirƙirar wannan makamin, wanda ita kuma ƙasar Isra'ila ta ji tsoro da wato wannan makamin na ƙasar Iran, sannan kuma ta wato razana sosai, wanda take ganin barazana ce a gare ta. Sannan kuma duk da haka ƙasar Iran wato ta samu nasarar haɗa irin wannan makamin wanda ake kira Bunker Buster, wanda a ƙasar Amerika ta yi amfani da shi a yaƙin kwana 12, ta harbo shi zuwa wato kan cibiyar makamin nukiliyar ƙasar Iran, wanda a yanzu haka ƙasar Iran ta ƙirƙiri wannan makamin na Bunker Buster, wanda ya mafi na ƙasar America, wanda shi wannan na ƙasar Iran ɗin da ta ƙirƙira, wanda da haɗin gwiwar wani makami na ƙasar wato North Korea, wanda aka haɗa da shi makamin na North Korea da kuma na ƙasar Iran ɗin aka haɗa aka ƙirƙiri wannan Bunker Buster ɗin, wanda ya fi na ƙasar America ƙarfi da kuma nisa a ƙasa, wanda idan ya je ƙasa ko me a ƙasa ya tarwatsa shi, wanda a yanzu haka ƙasar Iran ta samu wato nasarar ƙera wannan makamin, wanda hakan ta sa wato ƙasar Isra'ila ta ji matuƙar ta tsorata da wannan makaman da ƙasar Iran take wato ƙirƙira, wanda wato ƙasa da awa 24 kenan, ina tunanin ƙasa da awa 24 da yake kawo muku wannan labarin, wato akwai wasu jirage na yaƙi na soja wanda na dakon kaya ne su huɗu suka taso daga ƙasar Rasha suka sauka a babban birnin ƙasar Iran ɗin wato Tehran, wanda har yanzu kuma ba a bayyana abubuwan da suke wato cikin waɗannan jiragen ba, wanda wato wasu dai masana suna tunanin cewar wato ƙasar Iran a yanzu haka fa a shirye take da wato ta fara yaƙi da waɗannan ƙasashen gabaki ɗaya, wanda ƙasar Iran ta nuna ba gudu ba ja da baya, ba za ta taɓa daina ƙera makamai masu linzami a ƙasar ta ba, sannan kuma da makamai masu haɗarin gaske, wanda shi daman yaƙi haka yake, matuƙar kana so a ji tsoronka to ka ƙirƙiri wani abu wanda za a ji tsoronka da shi. Ita kuma ƙasar Iran tana ƙirƙira kuma tana gwada su, wanda nuni ne ga ƙasashen abokan gaba waɗanda suke so su kawo hari su fa sani ƙasar Iran a shirye take, domin kuwa a yanzu haka tana da makaman da za ta iya kare kanta, sannan kuma za ta ɗauki matakin mayar da martani, wanda ƙasar Iran kuma a yanzu haka ta shirya. Sai kuma wato wani labari da ya fito na ji shi a ɗazu, wanda labarin da ya gaskiya ban gama tabbatar da sahihancinsa ba, na shugaban ƙasar Iran din Masoud Pezeshkian ya bayyana cewa yaƙin duniya zai fara ne daga ƙasar Iran, yaƙin duniya na uku kenan, daga ƙasar Iran zuwa Amerika da Isra'ila da ma ƙasashen Turai, wanda wato ya bayyana hakan ne a wato daidai da lokacin da yake zanta da wato yake shirya da manema labarai, inda ya bayyana cewa yaƙin duniya zai fara daga ƙasar Iran, wato Amerika, Isra'ila da kuma ƙasashen Turai, matuƙar wato ƙasashen suka bayyana cewa matuƙar ƙasashen ba su janye ƙudurinsu na kawo wa ƙasar Iran hari ba, wanda wato in dai har gaske ne ta tabbata ya faɗi wannan maganar, to tabbas akwai abin da ya shirya na wato cewar A duk ƙasar, na san duk ƙasar da bata da makamin nukiliya bata isa ta ƙirƙiri yaƙin duniya ba, wanda makamin nukiliya ne kawai zai sa wato ƙasa ta fara yaƙin duniya, musamman ma har ta kai hari wasu ƙasashen. A wannan dai shine abin da yake faruwa. Wato yanzu ina baku wannan labarin, gashi 12 ta yi, mun shiga sabuwar shekara. Kun ji wato ana fasa wato knockout. To Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairin sabuwar wannan shekarar. Allah ya kauda duk wani sharri da zai same mu ko kuma abu na abin ki, wani abu wanda zai cutar da mu, Allah ya kawar mana da shi. Allah duk wani alkhairi kuma da yake cikin wannan sabuwar shekarar, Allah ya haɗa mu da shi. A wannan dai shine wato abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.